Min cewar in zo in ga wata mata ko za a nema mata tallafi a kawo mata ɗauki. Ita da yarta budurwa san kaceciya kyakkyawa son kowa kin wanda ya rasa. Da ta dama nemiya ce, tana neman kuɗi har ta samu ta sai fili a can wajejen Samegu. Sai kuma daga baya karaya arziki ta zo mata. Da haya take biya, sai ya kasance yan hayan sun kore ta, gidan hayan ma babu inda za ta je ta biya. A taƙaice dai abin da nake son nuna muku, a cikin wannan ɗakin a haka take kwana.
Lillah, masha Allah, la quwwata illa billah. Masha Allah, kullun ni'matin min Allah. Ga mu mun zo gidan mai buɗaɗɗen kango. Ga gidan nan yau muka rakota saboda an ɗan samu delay na aikin. Tunda aka fara aikin ba a gama shi ba sai yau. Nan a soro muke. Alhamdulillah, gashi mun shigo cikin gidan. Mun shigo gidan nan, tsakar gidan ne. Mai tsakar gidan mai buɗaɗɗen kango ne na. Ga gida gashi nan. Ga injin markaɗe sabo da muka taho da shi. Mun zo da injin markaɗe sabo. Gashi da muka kawo mata. Gashi bayan Allah da ya ce ya ɗauki nauyin yin ginin. Ga ɗakuna guda biyu. Ga ɗakin da muka zo yana buɗe nan aka sha koke-koke, shine wannan. Ɗakin da yake buɗe aka sha koke-koke. Wannan shi kuma za mu shiga. Wannan shi kuma ɗakin da aka ƙara mata ne. Shi wannan ɗakin da aka ƙara mata gashi nan. Gashi mun shigo kun gan shi ƙato ne. Ga leda nan an makaka mata, bawan Allah da ya ce zai zuba mata kayan ɗaki. Ga labule ya bayar. Nan kuma buhun kayan abinci ne muka siya, buhun shinkafa, buhun saman bita, katan ɗin taliya, katan ɗin makaroni da mai muka ta basu. Wannan shine ɗaya ɗakin buɗaɗɗen soran, buɗaɗɗen kangon. Gashi mun shigo shi, alhamdulillah. Ga gado nan ya mamaka mata. Bawan Allah da ya gini daban, wanda ya bada gado daban. Shi wannan gado gashi nan ya sa mata ƙatuwar katifa. Allah mun gode maka, Allah shine abin godiya. Gado ne mai kyau ɗan waje suka zo suka ɗaɗɗaura shi. Gashi. Gashi gado ne mai kyau na waje. Ga ɗaki na buɗaɗɗe, katifa sabuwa. Ga gadon, ga leda, ga labule. Ai na nuna gashi ga gefen gadon shine wannan. Ga kuma labulayenta sun bayar, duk komai sun yi. Sannan sun sai mana kayan kicin. Bari mu shiga kicin ɗin ku gani. Ga abin shara, ga butoci guda biyu. Ga kicin ɗin nata nan. Ga abin zuba ruwa, ga bokiti, ga kwando, ga bokitin silba, ga turmi, ga abin soye-soye, frying pan na soya kwai ko wani abu, ga wuƙa, sannan kuma ga saitin cokula, ga kwalanda, ga plate, ga flas ɗin shayi, sannan ga kofunan shan ruwa, ga kofunan shan shayi, sannan kuma ga wannan abar ta, ga gireta, ga gireta, sannan kuma ga kujeran mata ta zama, ga jug, ga saitin flas, ga saitin tukwane, sannan kuma ga risho. Mai guda biyu ne rishan, gashi. Shi ma kicin ɗin kansa an mana da leda. Alhamdulillah. Wannan aiki daga Allah ne, ba daga gare mu ba, ba daga gare mu bane ba, Allah shi ya bayar. Ga injin markaɗe nan. To ɗaya alƙawarin da muka ɗauka cewar insha Allahu za mu yi mata provision, za mu yi mata shago. Nan ban ɗaki ne. Ga ban ɗakin ta ko ina da ina an gama shi. Ga ƙyauren ban ɗaki, ga cikin ban ɗakin. Mun yi alƙawari za mu yi mata shago na provision. Yawwa. Bari mu fara yin shago sai mu zo mu tada inji a jin ƙara injin markaɗe. Nan da kun buɗe mana ƙofar waje da mun ga iska, da mun ga haske cikin shagon ne provision ɗin da muka yi mata. Yawwa. Provision ɗin da muka yi ne. Gashi. Wannan madara ce. Gashi nan ma madara ce. Sannan bari mu ɗauki sama. Nan kayan shayi ne. Gashi duka a cikin provision ɗin. Duk ga su nan. Allah mun gode maka. Abin da aka bayar da jama'a suka tara, ga abin da ya fito nan. Mun yi mata provision, ba abin da babu. Duk wani abu da mahaluki zai zo ya nema, an je na provision ne na cikin unguwa, har ma na waje an saka mata. Ga biskit kala kala, ga alewoyi nan kala kala, ga cungon kala kala, ga raf, ga mansaleta, ga batir. Yawwa, alhamdulillah. Ga ta mun yi kuka tare, ki zo mu farin ciki tare mama. Ga shagon ki, ga kadararki. Ga shi.
Allah rufa asiri da wanda ya sa ƙaramin kuɗi da wanda ya sa babban kuɗi. Allah ya saka da alheri.
Wannan bawan Allah da ya gina miki wannan gida.
Ubangiji Allah ya sada shi masa da gidan aljanna da shi.
Amin ya rabbul alamin.
Allah ya rufa asiri da wanda ya sa sile biyar da wanda ya sa sisi ya sa sile biyar da wanda kuma ya kudure niyya yake so ya sa da bai samu sa ba.
Ni ban ma dora mayafin ba. Da wanda ya mata addu'a.
Da wanda ya yi addu'a, Ubangiji Allah ya sada mu da gidan aljanna.
Amin.
Dan alfarma Annabi Muhammad sallallahu
Shi kansa bawan Allah da Da ya sa miki katifa, ya sa miki gado, ya shimfiɗa miki leda har a kicin, ya sa miki rusho, ya yi miki komai da komai. Allah Ubangiji mun gode maka, kuma shi ma mun gode masa. Ubangiji Allah ya saka muku da mafificin alkhairi. Wanda ya san ya turo kuɗi dan a taimaka wa mama, ina kayan sa wanda na ce a ɗauko mu? Wanda na san ya turo kuɗi dan a taimaka wa mama, alhamdulillah gashi nan mun yi mata provision da ta dogara da kanta. Ga kuma injin markaɗe can a tsakar gida, za a tayar muku shi ku ji. Sannan kuma a cikin irin kuɗin da muka samu, tunda bata samu sutura ba, sai muka je muka siyo mata atamfa turmi uku, muka siyo ta ɗanta namiji. Kin ga ma ɗan Jummai baya nan. Wannan kayan ɗan Jummai ne, ɗanta ɗan Juma kai ko kala uku. Yauwa, kayan sa ne kala, yauwa, kala huɗu shi aka yi masa.
Kala huɗu. Kala huɗu.
To wannan hijabai ne, na ga ma abociyar sa hijabi ce, ita da ita duk sai muka siyo musu hijabai. Wannan hijaban duka na mama ne guda biyu, ga su nan. Wannan hijabanta ne. Sannan kuma
Bari kira ku wuce na ku shigo mana.
muna abu ki bari mu
Ki bari a
Ok, na
gama.
gama sai su
Wannan ma kayan na mama ne, ga atamfa kala ɗaya ɗinkakkiya a wanke a goge.
kun gama.
Yawwa, wannan cikon kayan ɗan Jummai ne. Sannan kuma wannan ma kayan maman ne, ga su nan kala biyu kenan. Yawwa, muka siye atamfofin aka ɗinka. Sannan kuma ga ciko kayan duk sun haɗe. Sannan kuma ga na ƴarta ma kala uku. Ga su nan, wannan na mama ne, ita ma ƴarta ga shi an ɗinka mata kala uku ne.
Allah saka da
Bari a ɗauko cikon nan guda biyu ne.
Allah saka da
Akwai wanda suke su biyu iri ɗaya.
Oke, huɗu ne na ƴar.
Au kala huɗu ne na ƴar ko? Mun haɗa mata da lesi. Na tuna na yarinyar kala huɗu ne, mun sai mata lesi na ƴan gayu da ake yayi. Mai mayafi gashi.
Allah saka da
Ga kayan sawar, mu je mu raka ki cikin ɗakin ki zauna a gefen gado. Ga hijaban yarinyar. Ga hijaban yarinyar.
Zo ka rufe nan Ibrahim. Eh, zo ka rufe nan sai ka shigo mana, ka rufe ƙofar.
Zo ka haska mu raka ka uwar ɗakin.
Hajiya mama amarya.
Alhamdulillah, alhamdulillah. Ga buɗaɗɗen kagwai da muka shigo shi muna kuka, ya koma ɗaki mai daraja, mai gadon waje.
Eh, Allah ya saka da alheri.
Yauwa, yau ya koma ɗaki mai gadon waje. Da zintsime miyar katifa. Bismillah masha Allah la quwwata illa billah. Allah mun gode maka, Allah ya sa rai akaiwa. Allah ya tsare, Allah ya kare.
Amin. Amin.
Duka wanda ya taimaka ta kowace hanya Allah ya saka masa da alheri.
Amin. Amin.
Allah ya biya buƙata.
Amin saboda annabi.
Ubangiji Allah ya saka muku da alheri. Allah kai ya gaji da kowannan aikin da Allah kuke.
Amin.
Duk wanda ya sa baiwa Allah nan farin ciki, Allah ne kaɗai ya san ladansa da irin farin cikin da Allah zai sa shi.
Amin.
Mu je gurin injin markaɗe.
Gaskiya.
Allah ya sa rai aka yi wa.
Allah saka da
Fata na ki tattala, ki riƙa, kin yi rayuwa, kin san komai.
Mama. Ya san komai.
Daga ke sai ƴaƴan.
Hello?
Allah ya sa miki albarkar da ke ma wata ran zaki ba wani jari.
Wa alaikum salam.
Yawwa, to ja mana injin markaɗen mu gani. Sabo ne?
Ok, gani nan.
Ciki za ki shiga wajen makarantar boko ta wajen.
Yawwa. A samu leda a saka a kulle shi.
Ba zarau.
Fita?
Yawwa. Ungo Zara'u.
Sai markaɗe, a yi markaɗe, a yi sana'a, a yi provision. Ke Salma, a tattala kuɗi a adana, a kula banda almazazzaranci.
Ofis ɗinmu yana wannan Rijiyar Zaki, wajen Rijiyar Zaki, opposite NYSC Secretariat, Kairat
Kayan abincin ku gashi nan ku tattala. Ubangiji Allah ya sanya alkhairi,
Amin.
Plaza.
Allah ya sa albarka, Allah ya sa rai akaiwa, Allah kuma ya kiyaye gaba.
Kairat, Kairat, Kairat Plaza.
Allah ya tsare tsautsayi da asara.
Eh,
Dukkan wanda ya taimaka Allah Ubangiji ya saka mishi da alkhairi.
Kairat Plaza za ka hau second floor C4.
Allah ya saka mishi da alkhairi. Yawwa, mun gode.
Eh, nan ne.